الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب يسر ولا تعسر وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. اللهم صل على سيدنا محمد السابق للخلق نوره ورحمة للعالمين ظهوره، عدد من مضى من خلقك ومن بقي ومن سيد منه ومن شقي، صلاة تستغرق الأداء وتهيئ بالحق صلاة لا غاية لها ولا المنتهى ولا الكباء، صلاة دائما بدوامك، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مثل ذلك. أما بعد، وكذلك ما روي في خبر الصحيح من أن الملك الموت جاءه فندم عليه فقطعها الحديث ليس فيها ما يحكم على موسى عليه السلام بالتؤدي وفعل ما لا يجيب، إذ هو ظاهر الأمر بين الوجه الجائز للفعل، لأن موسى دافع عن نفسه من أتاه لإتلافها وقد تصور له في سورة الأدمي، ولا يمكن أنه عليم حينئذ أنه ملك الموت، فدافعه عن نفسه مدفعة أدت إلى ذهاب عين تلك الصورة التي تصور له فيها الملك امتحانا من الله. فلما جاءه بعد وعلمه الله تعالى أنه رسوله إليه استخدم وللمقتدمين والمتأخرين على هذا الحديث أجوبة هذا أسد إني هو تأويل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الأكرمين ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya yi mu cikin rayayyu a cikin wannan wata mai tarin albarka don ci gaba da karatun wannan littafi Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato waraka da sanin haƙƙoƙin Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, dan mu tsaru mu tsare kanmu da fadawa cikin halaka, sanin abin da ya kamata a haƙƙin Sayyidina Rasulullahi da abin da ya kamata ka iya jinginawa annabi da wanda bai kamata ka jingina masa ba, duk ya yi mana bayani a cikin waɗannan abubuwa, har kuma ya daɗa da duk sauran annabawan Allah ta yadda wasu suke yin ihami game da su, suke iya gaya musu ta magana marasa daɗi. Ta dalilin haka su kuma maruwaita masu ƙauna a janibin Annabi Muhammadu da sauran annabawan Allah alaihi musallatu wassalam, saboda waɗannan da suka dage akan lalle sai sun kaskantar da Annabi Muhammadu tare da sauran annabawa, su kuma wanda suna ƙoƙarin lalle kar ya tabbata an tauye, an samu daidai saka ɗaya an tauye manzon Allah daga darajar da Allah ya masa da sauran annabawan Allah. Ita su ma kuma suke ƙirƙirar wani abu a ƙirƙirar ruwayo don su ba wannan abun kariya. Amma shi addinin Allah janibin manzon sallama yi ai ta aka yi al-fatih lima ughliqa wal khat nasirul haqqi bil haqqi ne. Shi addinin Annabi Muhammadu baya buƙatar kariya da tsungushe ko da ha'inci ko da koyi wani abu, a'a, a taimake shi da gaskiyar shi, nasirul haqqi bil haqqi. Kamar wannan ruwaya da muke karantawa yanzu, ya ce wa kadhalika ma ruwiya, haka nan abin da aka ruwaito fil khabari sahih, a cikin wani labari ingantacce, min anna Malakal mauti, cewa dai mala'ikan mutuwa ja'ahu, ya je ma Annabi Musa alaihi salam, falaqama ainahu faqafa'aha, sai ya marihi a fuskar shi, ya cire masa ido gaba ɗaya. Da ya cire wannan idan, alhadis. Kafin mu wuce, abin da ake cewa ta kai maruwiya fil khabari sahih, ba mu san wanda ya ruwaito ba, ba mu san wanda ya faɗa ba, daga ina zuwa ina. Kuma su malaman su suka ajiye ƙa'ida ta karɓar hadisin wannan, sai an ji daga wane, sai an ji daga wane, har zuwa kan manzon Allah, sai a tabbatar a ce wannan hadisi ne ingantacce, ga ta inda ya biyu, ga ta inda ya biyu. Amma kawai ta aka yi abin da aka samo daga wani labari ingantacce, kamar annabin Allah Annabi Musa alaihi salam bai san mala'ikan mutuwa ba, ko yana tsoron mutuwa, ya firgita da ganin mala'ika wai ya zo ya mare shi. To Allah zai kiyashe mu. Laisa fihi ma yuhkamu ala Musa, to wannan bai zama abin da ake hukuntawa game da Annabi Musa ba, bi ta'addi, cewa yayi ta'adda, wa fi'li ma la yajibu, cewa kuma ya aikata abin da bai wajaba akan shi ba. Iz huwa zahirul amri, in tun da dai shi zahirin al'amarin wannan bainal wajhi, a tsakanin wata fuska ne, ja'izul fi'li, ta halal ne a cikin aikin da yayi. La'anna Musa, dan shi Annabi Musa da dafa'a an nafsihi man atahu itlabiha, shi wanda ya zo ya mare shi din wannan ya zo da yayin da niyyar ijewa kai shi ne, yayi kamar zai cuce shi ne. Wa qad tasawwara lahu fi suratul adami, kuma shi mala'ikan ya zo ne a cikin sura ta dan adam. Walam yumkin annahu alima hina idhin annahu malakul maut. A lokacin shi Annabi Musa alaihi salam bai san wannan mala'ikan mutuwa ba ne wanzo rai. Fada fa'ahu an nafsihi, sai ya kare shi game da kai, mudafa'atan, karewa, addat ila zahaba aini tilka surat, karewa da ta bayar zuwa tafiyar da idan ita wannan sura ta same shi, allazi tasawwara lahu fi hal malaku, wanda ta suranci da surar mutum amma alhali mala'ika ne. Imtihana, wannan ya kasance jarabawa ne min Allah, daga Allah. Falamma ja'ahu ba'du, suka ce yayin da ya zo daga baya kuma, wa a'lamahu Allah ta'ala annahu rasulahu, Allah ya sanar da shi cewa shi fa wannan manzo na ne. Istaslim, sai zamana kawai ya miƙa wuya a gare shi. Walil mutaqaddimina wal mutaakhirina, malamai na da da na yanzu duk sun tafi akan wannan, ala hadal hadisi, a bisa wannan hadisi. Ajubatun, sun yi maganganu akai. Haza asaduha indi, ya ce wannan shine abin da yake daidai a wajena. Adalci irin na malamai kenan. Ko da wani yaro waita ya samu sabanin haka, to shi ne iya abin da ya fahimta yake shi a wajen shi wannan shine daidai. Wa huwa ta'awilu shaykhina.
وهو تأويل شيخنا الإمام أبي عبد الله المازري، وقد تأوله قديما ابن عائشة وغيره عن سكاه ولدمه بالحجة وفقع عين حجته، وهو كلام مستعمل في هذا الباب في ركة ومعروف. وأما قصة سليمان وما حكى فيها أهل التفاسير من ذنبه وقوله ولقد فتنا سليمان، فمعناه ابتليتناه، وابتلاؤه ما حكي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لأدخلن ليلة على مثلة امرأة أو 99 كلهن يأتينا بفارس يجاهد في سبيل الله.
Wa huwa ta'awilu shaykhina, yake cewa wannan shine fassarar malamin mu al-Imam Abi Abdullahi al-Maziri, fassara wanda yake shine shugaba, shine Abi Abdullahi al-Maziri, ɗaya daga cikin manyan manyan malamai a mazhaba ta Malikiya ta mu.
Wa qad ta'awwalahu qadima, haka nan kuma da dadewa an yi fassara wannan, Malam ɗan Aisha shi ma ya fassara wannan, wa gairuhu, da wani shi, anna sakkihi wa ladamihi, cewa hannu da Annabi Musa ya kai a kai shi, ya gurge shi da mare shi da yayi, bil hujjati, da hujja ne yayi ba da duka ba, wa faqa'i aini hujjatihi, kuma ya cire masa idaniya ta hujjar shi da yake magana a kanta. Wa huwa kalamun musta'malun, shi ma dai wannan wani zance ne da ake isti'mali fi hadal babi, a cikin wannan babi, fil lughati, a cikin lugha, wa ma'rufun, kuma sananne. Wa ma qissatu Sulaiman, amma qissar sayyidina Sulaimanu, wa ma haka fiha ahlut tafasiri, da abin da malaman tafsiri suka hakaito, min zambihi, da cewa zunubi ne da yayi, wa qawluhu, da fadaihi da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi, wala qad fattanna Sulaiman. Allah Tabaraka wa ta'ala ce haƙiƙa mu mun jarabi Annabi Sulaiman da wasu abubuwa. Fa ma'anahu, wasu malaman suka ce ibtalainahu, mun jaraba shi, wa btila'uhu, da jarabawar da muka yi masa, ma hukiya anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, abin da aka hakaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annahu qala, shi Annabi Musa alaihi salam yake cewa la atufanna laylata ala mi'ati imra'atin aw 99 kulluhunna ya'ti bi farisin yujahidu fi sabilillah. Wai Annabi Musa alaihi salam yake, Annabi Sulaiman alaihi salam yake cewa wallahi zai zagaya mata 100 ko 99, kulluhunna, kowace kuma sai ta yi ciki, ya atina bi farisin, za ta zo da mayaki wanda yake jahidu fi sabilillahi, zai yi yaƙi a cikin ɗaukaka addinin Allah. Wannan ruwaya ba ta inganta daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ba, a bisa tsari irin na annabawan Allah alaihi salatu wa salam. Kuma a faɗin maganar da yi daɗin daɗawa ma bai ce insha Allahu ba. Mu dai Alƙur'ani Allah ya gaya mana mu farabati ma wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Kada ka ce za ka yi wani aiki gobe zan yi kaza ba tare da ka ce insha Allah ba. Kuma annabin Allah irin Annabi Sulaimanu alaihi salam a ce yana riyawa a rai, to bai da wani aiki sai irin wannan aikin. Duk ga abubuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu na falala na girma, a ce wai yayi alƙawari sai ya zagaya mata 100 a dare ɗaya. Kaga wannan sauke darajar annabawan Allah ne alaihi wassalatu wassalam. Mu dai mun san shi shugaban annabawan irin yadda ya rayuwar tashi a bayyane kowa ya sani, duk da shi ma an kirkiro na ƙarya an liƙa, amma alhamdulillah alqur'ani yana wanke manzon Allah. Alqur'ani ya ce wa manzon Allah qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Haka Allah ya gaya mana qumil laila, aka ce ya rasulullahi ka tsaya, ka tsaya wa daren nan gaba ɗaya kai ta ibada. Allah ce illa qalila, sai dan kaɗan abin da ka rage. Allah ce nisfu aw inqus minhu qalila, ka raba daren biyu ko ka rage kaɗan daga cikin rabin, iya abin da za ka yi kenan, amma tsayuwar dare kake aikin da kake kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa manzon Allah mai kwana ibada ne. Abin da ke tabbatar mana da irin wannan kage ne aka wa manzon Allah ya faɗa a cikin Annabi Sulaiman, shi ma manzon Allah an kirkiri irin wannan. To amma da ke abun Allah Tabaraka wa ta'ala ya nufin shi ya tsaftace su annabawan Allah, sai ga Qur'ani ya faɗi wannan, sai kuma ga ruwaya daga matar manzon Allah sai da Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa manzon Allah kwana sallah yake yi, har wata rana ta ga ƙafafuwan sun yi kumburi saboda yawan tsayuwar sallah. Ta ce yanzu ya Rasulullahi ba ka sauƙaƙa wa kanka ba, alhali Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe maka zunubanka na da da na yanzu in ma kai. Ya manzon Allah ya ba da amsa sai afala akunu abdan shakura. To kuma in ba in duk da Allah ya ma haka nan yanzu ba na zama ba wa godewa Allah ba. Nasabtawa annabawan Allah wasu mutane masu kula da sabga da mata, ba su da wani aiki sai sabga da mata. Wannan aikin maƙiya Allah ne don su sauke darajar annabawan Allah alaihi wassalatu wassalam.
Yake cewa man yujahidu fi sabilillah, fa qala lahu sahibuhu, wai sai abokin shi sai da shi, qul insha Allah, kace insha Allah. Falam yaqul, kuma Annabi Sulaimanu bai faɗa ba. Saboda haka ne falam tahmil minhunna illa wahidatan, ba ɗaya sai take a cikin wannan matan guda 100 ko 99, sai guda ɗaya. Ita ma kuma ja'at bi shiqqi rajulin, ta zo da wani yanki ne na mutum, ba cikakken mutum ba. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce manzon Allah ya ce, wallazi nafsi bi yadihi, manzon Allah yana rantsuwa da wanda ran shi yake a hannun shi, law qala insha Allah, da ya ce insha Allah, la jahada fi sabilillah, da duk an haife su din kuma sun yaƙi fi sabilillah.
قال أصحاب المعنى: والشق هو جسد الذي ألقي على كرسيه حين أرد عليه، وهي عقوبته ومهنته. وقيل بل مات فألقي على كرسيه ميتا. وقيل ذنبه حرصه على ذلك وتمنيه. وقيل لأنه لم يستثنى لما استغفره من الحرث وغلبت عليه من التمني. وقيل عقوبته أن السلب ملكه، وذنبه أن أحب بقلبه أن يكون الحق لأكتبائه على كسبه.
Qala ashabul ma'ani, suka ce wa shiqqu, abin da ake nufi rabin mutum ɗin nan, huwa al-jasadu allazi ulqiya ala kursiyihi, shine wani jiki da aka jefa akan kujerar shi, urida alaihi, da aka bijiro a gare shi, wa hiya uqubatuhu, shine wannan uquba da Allah ya masa, wa mihnatuhu, kuma shine jarabawar shi. Wakila suka ce bal, ba haka nan ba ne ba, mata, ya mutu ne, fa ulqiya ala kursiyihi mayitan, shi wannan rabin mutum sai da ya mutu sai aka jefa kan kujerar Annabi Sulaiman. Wakila suka ce zambuhu, zunubin shi a nan gurin, hirsuhu ala zalika, kwaɗayi akan wannan, wata mannihi, da gurihi akan wannan lamari. Wakila suka ce li'annahu lam yastafni limastaghraqahu min al-hirsi, da ya istisna'i da Allah ya ce insha Allah ba, saboda abin da ya nutsar da shi a cikin wannan kwaɗayi, wa galaba alaihi tamanni, kuma wannan gurin da yake ya yi rinjaye a kan shi. Wakila uqubatuhu, wasu suka ce a uqubar shi an suliba mulkahu wa zambuhu, cewa an yi masa salbi na mulki shi, an tube masa mulkin sa ma'ana. Wa zambuhu suka ce a habba bi qalbihi, cewa shi yayi buri a cikin ran shi, an yakuna al-haqqa li akhtalihi ala kasbihi, cewa gaskiya ta zama a bisa ɗan uwan shi a cikin wannan hukumar da suke yi. Wannan duka kaga babu ruwaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko wani abin da yake cewa wakila, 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 wakila an faɗa. Kawai wasu na ƙoƙarin sai sun liƙa wa annabawan Allah abin da ba su fahimta ba na cewa masu zunubi ne, su kuma wasu na ƙoƙarin kare su da wata ma'anar daban. Duk wannan inda ya inganta, in Allah bai faɗa alƙur'ani ba, to manzon Allah zai bayani a ingantaccen hadisi kuma da zai fito. To amma duka ba ya ma'ana a cikin cewa annabin Allah sai an ce yayi wani abu na ba daidai ba. A'a, ba ya da wata ma'ana a musulunci. Su da Allah ya aiko su jakadun Allah ne, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko su ne dan a yi koyi da ayyukansu mutane su shiryu. Wanda duk ya ba annabawan Allah, Allah ya bi. To ta yaya za a yi kuma a ce suna wani aiki saɓanin umarnin Allah? Su ba sa kowane irin aiki face abin da Allah ya sanya su su yi shi suke yi. Allah ya ba mu kwaikwaya su. Na zo ƙarshe ko ban zo ba?
لقلب أن يكون حق.
Wakila, wakila, wakila.
وقيل أكل منه.
Eh.
وقيل أخذ بذنب فارقه بعض نسائه، ولا يصح ما نقله إلا كباريون من تشبهه الشيطان به.
وتسلطه على ملكه وتصرفه في أمته بالجور في حكمه، لأن الشياطين لا يسلطون على مثل هذا. وقد قسم الأنبياء من مثله. وإن سئل لما لم يقل سليمان في القصة المذكورة إن شاء الله، وأنه أجوبة أحدها ما روي في حديث الصحيح أنه نسي أن يقولها، وذلك لينفذ المراد الله. والثاني أنه لم يسمع صاحبه وشغل عنه.
Wakila wasu dai suka sake cewa har wa yau, ukhidha bi zambin, an riƙe Annabi Sulaiman wai da zunubi, faraqahu ba'alu nisa'ihi, yayin da ya rabu da wasu matan shi. Wala yasihu ma naqalahu al-akhbariyuna, baya inganta abin da malaman tarihi suka nakalto min tashabbushi shaytani bihi, wai shaydan yayi kama da Annabi Sulaimanu, wa tasalludihi ala mulkihi, kuma ya samu salladuwa akan mulkin Annabi Sulaimanu, wa tasarrufihi fi ummatihi bil jawri, kuma ya zo ya shiga cikin jama'ar Annabi Sulaimanu yake yin mulki da zalunci. Wai shaydan ne ya je siffa irin ta Annabi Sulaimanu, kuma Annabi Sulaimanu bai gane shi ba. Idan Annabi Sulaimanu yana gida, zai fito shi ya zamna kan kujerar, kuma ya riƙa gudanar da mulki irin yadda Annabi Sulaimanu yake yi, kuma ya riƙa abubuwa na ba daidai ba. Kaji shaidan har ya samu damar da zai yi haka akan annabin Allah. Da cutarwar da zai yi, ai abin ya yawa. Duk da su ma malaman sun ce wannan abin da aka rubuto bai inganta ba kuma ba zai inganta ba. Cewa yana yin haka, ya zo cikin jama'ar Annabi Sulaimanu yana yin abubuwa na zalunci fi hukumuhi, a cikin hukuncin shi. Yace abin da yasa ba zai inganta ba, li'anna shayatina, dan dai su shaydanu, la yusallatuna ala misli haza, ai ba sa samun sultani a bisa misali irin wannan annabawan Allah, a ce har sun shiga su iya kama da su. Allah ya gaya mana shaidan bai isa ya kama da Annabi Muhammadu ba, wanda duk ya mafarki ya ga annabi a cikin mafarki, annabi sai wallahi ni ya gani. Shaidan bai isa ya salladu da ya kamata ba a cikin mafarki ya zo ma wani. Allah bai bashi wannan damar ba. Suka ce ba zai taɓa yiwuwa ba ya samu sultani akan annabawan Allah da misali irin wannan. Wa qad usima al-anbiya'u min mislihi, haƙiƙa Allah ya tsare annabawa da misali irin wannan. Wa in su'ila, idan aka yi tambaya, lima lam yaqul Sulaimanu fil qissatil mazkurati insha Allah, dan menene shi Annabi Sulaimanu alaihi salam da ya ce zai zagaya mata 100 bai ce insha Allah ba? Fa anhu ajwibatun, ya ce to muna da wasu jawabai da yawa da za mu yi akan wannan. Akazu ahaduha, ɗaya daga cikin ta maruwiya fi hadisi sahihi, abin da aka ruwaito daga cikin hadisi ingantacce, annahu nasiya an yaqulaha, ya mance bai faɗe ta ba. Wa zalika, ya ce abin da yasa ya mance bai mance ta ba, abin da ake nufi liyam fuza muradullahi, saboda abin da Allah yake nufi ya zartar. Wai yasa Allah ya hana shi ya ce insha Allah. To duk zance ne dai suke ta yi. Wasani na biyu, annahu lam yasma'a sahibahu wa shughila anhu, abokin nahi da ya ce maza ce insha Allah bai ji ba, kuma ya shagalta gabarin yana wasu ayyuka. Allah tsara annabawan Allah da shagala da wasu abubuwa ba akan aikin Allah ba. Kullum hammun su da gurin su da manufarsu da matafiyarsu akan abin da Allah yake so yake tafiyar da shi suke tafiya akan shi.
وقوله وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي، لم يفعل هذا سليمان غيره على الدنيا، غيرت على الدنيا ولا نفاثات بها، ولكن مقصده في ذلك على ما ذكر المفسرون ألا يسلط عليهم أحد كما سلط عليه الشيطان الذي سلمه إياه مدة امتهانه على قول من قال ذلك.
Wa qawluhu, faɗa Allah tabaraka wa ta'ala a cikin Alqur'ani da Annabi Sulaiman yake cewa wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Annabi Sulaiman yayi addu'a akan Allah ya bashi wani mulki, mulkin da baya kamata ga wani mutum a ce ya samu irin shi bayan shi. Suka ce lam ya fa'ala hadha Sulaiman ghiratan ala dunya. Annabi Sulaiman alaihi salam bai faɗi wannan addu'a da yi ba a bisa yana buri da gira akan san duniya ya faɗi haka. Wala nafasatan biha. Annabi Sulaiman ne ko bai faɗi haka ba akan yana nufin ya zaɓi duniya akan lahira, ko ku akan kula da wani al'amari na duniya ne yasa yayi haka, bai yi haka nan ba. Lakin maqasiduhu, kawai dai manufar shi a nan gurin, fi zalika, a cikin wannan, alama zakarahul mufassiruna, a bisa abin da malaman tafsiri suka faɗa. Allah ya sallata alaihi ahadun, kada Allah ya sallata wani mutum ɗaya akan shi, kama sullida alaihi shaytan, kamar yadda aka sallata shaytan akan shi, allazi salabahu iyyahu muddatu imtihanihi, wai yadda ya zo yawa annabin Allah salbi na mulki a cikin jarrabawar shi, ala qauli man qala zalika, a bisa faɗan wanda ya faɗi wannan. Ai wannan ruwaya kullun ƙara rauni take ƙara yi. Ta ya har shaiɗan la'anannan Allah ya iya zawwa ya yi wa annabin Allah salbi na mulkin da Allah ya yi masa, kuma ya zo ya riƙa tasarrufi cikin jama'ar ko ba su iya gane shi ba, har ya tabbata ya yi wasu abubuwa na zalunci da sunan kuma ce annabin Allah ne yake yi? Duk ina tsarewar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu, ina karewar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu, ina zaɓin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu. Tuntuni Allah Tabaraka wa ta'ala sai da ya tantance ya zaɓi annabawan Allah, su ne manya-manyan bayi ki Allah bai da irinsu a cikinsu, kuma ya zo ya fifita wasu a kansu, ya fifita manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam akan sauran annabawan Allah gaba ɗaya. Amma kuma waɗannan zaɓin da Allah ya musu, kuma shaiɗan har ya zo ya iya samu. Ai da ya ce sai ya ɓatar da mutane, sai ya yi kaza, sai ai Allah ya ce illa ibadi, shi da kai ta illa ibadaka minkum al-mukhlisuna, bayan Allah na garima, bayan Allah masu kaɗaita Allah, masu tsaftace duk, ba sa haɗa Allah, ba sa shirka da Allah da sakan ɗaya. Wallahi shaiɗan bai da sultani a kansu, ballantana annabawan Allah. Wannan ruwaya ce ta makiya manzon Allah Banu Umayya suka cusa a cikin musulunci, amma alhamdulillah, alhamdulillah, ba su taɓa nasara ba. A kowane zamani sai an samu malaman da suke ƙoƙarin cire irin waɗannan abubuwa daga cikin addini. Kuma da an gaya ma, in dai da Allah a ranka kuma kana ganin girman annabawan Allah nan, za ka tsaftace annabawan Allah da irin waɗannan abubuwa. Babu dalilin da kai a ranka, in ba ka da nifaka game da annabawan Allah, ka yarda cewa shaidan ya yi wa annabin Allah salbi na mulkin shi, ya zo ya zauna akan kujerai shi, yana awatar da abubuwa na mulki irin nashi, kuma shi kenan wannan ta zauna, sai daga baya annabin Allah ya gano shaidan ne ya yi haka. To ai da ba a san da ba a iya bambance wanda shi Annabi Sulaiman ya yi daidai ba da wanda shaidan ya yi ba daidai din ba, sai za a iya mayyazewa. Allah ya tsare annabawan Allah.
وقيل بل أراد أن يكون له من الله فضيلة وكافة يقصص بها ككتاب اقتصاص غيره من الأنبياء الله ورسله بكواف منه. وقيل ليكون دليل حجته على نبوته كالإلالة الحديث لأبيه وإحياء الموتى لعيسى واقتصاد محمد صلى الله عليه وسلم بالشفاعة ونحو هذا.
Wakila, wasu malaman suka ce bal arada an yakuna lahu min Allah fadilatan, wai yayi haka ne dan yana nufin Allah ya bashi wani fifiko, wa kasahu bi wa kasatan yaqtasu biha, da wata keɓanta da Allah ke ɓace da ita. To ai wannan tufka da warwara ce wanda Allah ya yi annabin Allah ko take ɓantaka da ɗan adam zai kai bayan annabin Allah. Ai a ɗan adam ƙarshen darajar ɗan adam ya zama ba annabi. In ya zama ba annabi ya kai ƙarshen daraja, Babu wani daraja take fifikon annabta, babu ita. To kuma ce wai yana nufin Allah ya masa wata ɗaukaka da wasu abu bacin wannan abin da Allah ya masa. Eh, kana iktisa ka kaktika kaktisa si gairihi, kamar yadda wasu su Allah yake bace su da wasu abubuwa min anbiya illahi, daga cikin annabawan Allah, wa rasulihi, da manzanni, duka wasun minhu, da ke bace su da wani abu. Wakila liyakuna dalilan, dan ya zama hujja, dan ya zama dalili a gare shi, kuma wa hujjatan, da hujja, ala nubuwatihi, akan annabtahi, ka ilanatil hadidi li abihi. Allah ya masa kamar yadda yawa baban shi Annabi Dawud alaihi salam, yana kama komin girman ƙarfe kama ya lankwasa shi. Ba komin girman ƙarfe Annabi Dawud zai kama ya lankwasa shi da abin da zai da shi. Kamar wannan motocin da ake, Annabi Suleiman da hannu zai kama iya yin mota ten wheel da irin wannan manyan motocin. To ƙarfen nan ya kawo kai lallan kwasawa zai iya yi. Allah ya hore masa wannan. Wa ihya'il mautali Isa, ko ya riƙa kamar yadda Allah yake banci Annabi Musa da raya matacce. Wa Isa waqti safi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama bi shafa'ati, kamar yadda Allah yake banci Annabi Muhammadu yadda ya bashi ceto a gobe alkiyama. Duk annabawan Allah kowa ba wanda zai iya yin ceto, kowa zai ce a zo zan manzon Allah shine zai iya yin ceto. Wani hawa haza, da abin da ya kama da wannan.
Wa amma qissatu Nuh alaihi salam fa zahiratu al-udri wa annahu akada fiha بالتأويل وظاهر اللفظ لقوله تعالى وأهلك الآية، فطلب مقتضى هذا اللفظ وأراد علما ما عنه من ذلك، لا أنه شك في وعد الله. فبين الله عليه أنه ليس من أهله الذي وعده بنجاتهم لكفرهم وعمله الذي هو غير صالح. وقد علمه الله أنه مغرق الذي ظلموا ونهاه عن مخاطبتهم فيه، فأخذ بهذا التأويل وأوجبت عليه، وأشفق هو من إقدامه على ربه لسؤوله ما لم يؤذن له في السؤول فيه. وكان نوح فيما حكاه النقاشي لا أعلم بكفر ابنه، وقيل في الآية غير هذا.
Wa amma qissati Nuhu alaihi salam, amma abin da ya zo ga kissa ta Annabi Nuhu alaihi salam, fa zahiratul uzri, shine bayyanannen uzuri, wa annahu akhadha fiha ta'wila, cewa lalle shi ya riƙi tawili a cikin wannan. Wa zahirin lafzi, zahirin lafazin dai, liqaulihi ta'ala, fada Allah Tabaraka wa ta'ala, inda Allah Tabaraka wa ta'ala ke wa ahlaka, inda Allah ya halakar da su. Allah ya ba da labari inda Allah ke cewa wakila ya adrubula ima'aki wa ya sama'u wa qaliki wa ghida ma'u wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judi wa qila bu'dan liqaumiz zalimin. Qala Nuhu rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'adaka al-haqq wa anta ahkamul hakimin. Lokacin da Allah ya sa ruwa ya kulkulo ta ko ina, halaka ta tabbata wa mutanen Annabi Nuhu alaihi salam. Ya riga kowa ya san ya halaka. Annabi Nuhu alaihi salam yake cewa ya rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'adaka al-haqq. Allah ya masa alƙawalin tseratar da iyalin shi, ya kuma ce ga ɗana nan ya Allah, alhali yana ɗaya daga cikin iyana, kuma wa inna wa anna wa'adaka al-haqq, ya Ubangiji alƙawalinka gaskiya ne, kamun alƙawari za su tsira. To shine a nan gurin da yake cewa wa ahalaka, faɗa laba maƙutara hadal lafazi, sai ya nemi hukuntawa da wannan lafazi. Wa arada ilma ma uwiya anhu min zalika, sai yayi nufin sanin abin da aka tattare a gare shi daga wannan. Li'annahu la annahu shakka fi wa'dillahi, ba Annabi Nuhu alaihi salam yana yin shakka a cikin alƙawarin Allah ba ne. Fa bayyana Allahu alaihi annahu laysa min ahlihi, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana wa Nuhu alaihi salam cewa wannan dan naka baya cikin ahalinka, allazi wa'adahu bi najatihi, wanda muka yi maka alƙawali da tsiran shi. Shi wannan dan naka yayi kafirci, baya tare da kai.
Shi yasa baya cikin, bai zama cikin iyalanka ba. Dama da kai kafirci kana cikin ahalin annabawan Allah, ai da kai kafirci Allah ya cire ka cikin layin sunan su, baka cikin su tunda kai kafirci. Likufrihi, saboda kafircin da yayi, wa amalihi allazi huwa ghairu salihin, da aikin da ya riƙa aikata wanda ba na ƙwarai ba. Wa qad a'lama annahu mughriqul ladina zalamu. Allah ya sanar da annabi Nuhu cewa wannan dan naka yana cikin wanda za a aka nutsar cikin wanda suka yi zalunci. Wannan hahu an mukhadabatihi bihi. Allah kuma ya hanna annabi Nuhu alaihi salam akan yin magana game da lamarin dan nahi ma gaba ɗaya Allah ya hana. Fa uqiza bi hadha tawili, sai wasu ke cewa wai da wannan ne aka riƙi annabi Nuhu aka ce yayi laifi. Wa utiba alaihi, kuma wai sai Allah ya masa rarauka akan shi. Wa ashfaqa huwa, kuma sai yake jin tsoro shi annabi Nuhu min iqdamihi ala rabbihi li su'alihi, yadda zai je ya tsaya gaba ga Allah Tabaraka wa ta'ala har yayi addu'a yana neman ceton mutane. Ma lam yu'dallahu fi su'ali, abin da Allah bai yi masa izini akan ya tambaya ba, to shi ne yake jin kunya ya je wajen Allah ya tambaya. Wa kana Nuhun, shi annabi Nuhu ya zama fi ma hakahu naqashu, cikin abin da malam naqashi ya hakaito, la ya'lamu bi kufr ibnihi, bai san dan shi ya kafirta ba, shi yasa har ya roki Allah yake cewa ya rabbi innabni min ahli wa inna wa'adaka alhaq, bai san da ya kafirta ba. Wa qila fi ayatin ghairu hadha, kuma ta zo a cikin wata aya kuma ba haka nan ba ne ba, wallahu a'lam.
وكل هذا لا يقضي على نوح بمعصية سوى ما ذكرناه من تأويله وإقدامه بالسؤال في من لم يؤذن له فيه ولا نهي عنه. وما روي في الصحيح من أن النبي طلبته نملة فحرك قرية النمل، فأوحى الله إليه أن قرصتك نملة أحرقت أمة من أمم تسبح. فليس في هذا الحديث أن هذا الذي أتي معصية، بل فعل ما رآه مصلحة وثوابا بقتل من يؤذي جنسه ويمنع منفعة بما أباح الله. ألا ترى أن هذا النبي كان نادلا تحت الشجرة، فلما أردته نملة تحول برجله عنها مخافة يكرر الأذى عليه، وليس فيما أوحى الله إليه ما يوجب عليه معصية.
Bal An kusa ne?
gurin kwana, eh. Ya yi yawa, a ba gurin kwana a gurin.
Ce wa kullu hadha, duk wannan abubuwa dai, la yaqri ala Nuhin bi ma'asiyati, baya hukuntawa cewa annabi Nuhu alaihi salam yayi saban Allah, cewa ma zakarnahu, banda abin da muka ambata ma, min ta'awilihi, daga tawilin da shi annabi Nuhu ya alaihi salamu, wa iqdamihi bi su'ali, yadda zai tsaya gaba ga Allah har yayi tambaya, fi man lam yuzallahu, cikin abin da ba a yi masa izini da shi ba, wala nuhiya anhu, kuma ba a hana shi wannan din ba. Wa ma ruwiya fi sahihi, da abin da aka ruwaito a cikin ingantattun hadisai, min anna nabiyyan qarasathu namlatan. In za a yi irin waɗannan maganganun a faɗi abubuwa game da annabawan Allah wanda bai kamata ba, malaman sun iya ɗogishiya, sun iya wani sha aka yi fa fi sahihi, sai aka ce min anna nabiyyan, sai aka kawo annabin na kira. To wani annabi ne? Yanzu ya kamata a ba mu labarin annabin da ya wani abu kuma a gaya mara kowane ne ba. Min anna nabiyyan, aka ce wani annabi kurum, na kira aka kawo shi. Qarasathu namlatan, wai wata tururuwa ta cije shi. Fa harraka qaryatan namli, kawai sai ya sa wuta ya ƙone garuruwan na tururuwa gaba ɗaya. Fa auha Allahu ilayhi, sai Allah ya masa izini, an qarasatka namlatun aharaqat ummatun min ummamin tusabbihu, saboda tururuwa ta cije ka shine ka ƙona alƙarya Ta al'ummar da suke masu yin tasbihi. Falaysa fi hadha alhadith anna hadha allazi ata ma'asiyatu. Sai ce a cikin wannan hadisin babu wani abu za a ce an yi sabo. Duk ba wannan ce maganar mu ba, cewa anna nabiyyan, wani annabi ne. In alqur'ani ne za a ce ga ayi da ta yi jawabin wannan ko. Idan annabi ne ya jawabi za a haɗa hadisin ko wane ya ruwaito daga wane zuwa wane, wani annabi da aka yi mai suna kaza. Ai akwai annabawan da Allah bai faɗe su alqur'ani ba, amma kuma duk ga sunan a hadisan Allah, a hadisan manzon Allah ya yi jawabin su, an yi annabi kaza, an yi annabi kaza, ga sunan wanda alqur'ani ne ya faɗa, ga sunan guda 25. Amma a kawo hikaya da sunan nakira kuma a ce annabin Allah, Allah ya kiyashe mu. Yace bal fa'ala ma ra'ahu maslahatan, wai ya aikata abin da yake ganin maslaha ne, wa sawaban, da abin da ya daidai, bi qatl man yu'zi jismuhu, saboda ya kashe abin da zai cutar da jikin shi, wa yamna'u manfa'atan bima abaha Allah, kuma yana hana amfanin abin da Allah ya halatta, da in ya cije shi ba zai iya wata ayyukan ba. Yace ala tara, ashe baka gani, anna hadha nabiyya, cewa dai shi wannan annabi, kana nazilan, wannan annabin kuma ya kasance yana ƙarƙashin, shi wannan annabin kana nazilan tahta shajarati, yana ƙarƙashin wata itaciya. Falamma azathu namlatun, kuma sai wata tururuwa ta sake cizon shi, ta hawwala bi rahalihi anha, kawai sai tashi ya juyo tafiyar shi, ya fasa inda zai je din ba, makafatar takrar al-aza alaihi, saboda yana tsoron maimaita wannan cutar akan shi. Walaysa fi ma auha Allahu ilaihi ma yujibu alaihi ma'asiyatan, saboda haka bai zama abin da Allah ya masa wahayi akan shi ba a ce ya zama sabo. Bal nadabahu ila ihtimal sabr, ba haka nan ba, an yi masa ladabi ne zuwa ɗaukar yin haƙuri, wa tarki shifa, da kuma barin cewa sai ya rama abin da aka yi masa. Qala ta'ala.
كما قال تعالى: ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. إذا ظاهر فعله إنما كان لأجل أنه أذته هو كاسته، فكان انتقاما لنفسه وقضاء مضربة يتوقعها من بقية النمل هناك، ولم يأتي في كل هذا الأمر نهي عنه فيأسى به، ولا نفس فيما أوحى الله إليه بذلك، فيما أوحى الله إليه بذلك، ولا بالتوبة والاستغفار منه، والله أعلم. فإن قيل فيما معنى قوله صلى الله عليه وسلم: ما من أحد إلا علم بذنب أو كاد إلا يحيى بن زكريا، أو كما قال صلى الله عليه وسلم، فالجواب عنه كما تقدم من ذنوب الأنبياء التي وقعت عن غير قصد وعن سهو وغفلة.
Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa yake cewa wala in sabartum la huwa khairul lisabirin. Farkon aya ta yi wa in aqabatum fa uqibu bi misli ma uqibtum bihi. Allah ce idan an yi muku uquba, ma'ana an yi maka ba daidai ba, an zalunce ka, kuma kai ba za ka iya yafewa ba, sai Allah ya ce to kai da irin daidai abin da aka yi maka, kar ka wuce, ka yi iya daidai abin da aka yi maka. Amma sai Allah yake cewa wala in sabartum, wallahi inda za ku yi haƙuri, la huwa khairul lisabirina, shine yafi alkhairi ga ma'abuta yin haƙurin wannan. Duk lokacin da Allah ya ce ma yana buƙatar ka yi haƙuri a cikin lamari, to ka yi haƙurin shi yafi alkhairi, musamman ga mutumin da yake da da'awa. Shi yasa za ka ga duk mutane masu da'awa, har annabawan Allah alaihi salatu wassalam, kafin ka ga sun iya ɗaukar mataki na makami a hannunsu, wallahi sai abin ya ci tura ya kai ƙarshe. Ba kamar yadda wasu malamai suke nuna wa addinin musulunci addinin da ya zo ya kashe mutane ne, addinin da ya zo ya hana sakar ne mutane, addinin da ya zo ya hana wata ƴan raha. Sun mai da addinin musulunci kamar wani addini na ƙuntatawa, saboda duk wani ɗan abu na sakewa sai suke ba kyau, kuma babu aya babu hadisi. Kamar yadda na gani An ce wasu malamai sun dora sun ce wai sun hana ƙwallon dare da azumi, saboda haka duk wanda suka kama yana ƙwallo za su hukunta shi. To in azumi ya wuce shi kenan kuma ta zama halal. Allah ta'ala ko manzon Allah su kaɗai ne masu halartawa ko masu haramtawa. Kun ce wannan ƙwallon halal ne su yi, kun ce lokacin sallah kaɗai ya haramta ba su kar su yi ƙwallo. To yanzu ƙwallo 12 dare lokacin sallah ne? Ai ba lokacin sallah ba ne ko? Ko yaushe aya ta sauko ta ce ta haramta, ko yaushe manzon Allah ya jawabi akan wannan? Amma kun ce kun hana. To an maida addinin musulunci kamar wani addinin da ya zo ya kuntata wa mutane. Alhali wallahi addinin musulunci addinin nishaɗi ne. Addinin musulunci addinin jin daɗi ne, addinin zaman lafiya ne, addinin waraka ne, addinin maslaha ne. Duk inda ka ga wani abu ya yi kama da ƙuntatawa addini, wallahi ba daga Allah da annabi ba ne. Daga maƙiya Allah da annabi ne suka sa wannan abin ya zama matsi. Sai ka ga mutum shi kaɗai yana cikin tashin hankali. Da ya ga mutum wai wanda ba aƙidarsa ɗaya ba, rai ya ɓaci, ya ga wani mai saɓan Allah, ya ga ɗan bid'a. Kuma shi hukunci shi kawai ya kashe shi. Sallama ta kirki bai iya amsawa, mu'amala bai iya amsawa tsakanin kai ne, kawai saboda ba fahimtar ku ɗaya addini ba. Haka wannan cutar da addinin Allah ne. To kai mai cewa la ilaha illallah, mai yin sallah, mai yin azumin kenan. To ina ga wanda shi ba musulmi ba ne ba? Alhali mun ga mu'ashara da manzon Allah ya da wanda ba musulmi ba. Ya zauna da Yahudu da Nasara. Hasali ma musulunci ba wanda ya fara taimakon musulmi da kafiran Makka suka matsa masu, Kirista ya fara taimakon sahabban manzon Allah. Inda ce sun tashi da faɗa da wanda ba musuluncin ba, me kake tsammani zai iya taimakon su? Ba zai iya taimakon shi ba. To halai addinin musulunci addini ne na maslaha. Wallahi duk wanda da manzo Allah ya faɗa, wanda duk ya matsa a cikin addini, to kuma addinin sai ya gallabe shi. Saboda ai abin da ake abin ya wuce misali. Kai mai sallar, mai azumin, mai la ilaha illallah, ba a barka ba, an ce dan bid'a ne. Fassara dan bid'a ba, in ka ce wani dan bid'a, to duk wata rama ta Ubangiji ka kwashe a gaban shi. Abin da kace wannan mutumin kai tsaye dan wuta ne, tunda ka laƙama masa laƙabin dan bid'a, to sunan shi dan wuta. Kai ƙara cewa ma musulmi ne, sai ma dan wuta ne kurum. Tunda duk dan bid'a tsakanin shi da shiga wuta mutuwa ce kawai. Saboda annabi ya ce kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Alhali in ka zo tun a cikin addinin nahi kai ta ganin saɓani inda bid'a ce, bid'a ce, bid'a ce. Bid'a ga ta nan ba ta musaltuwa kala kala, kuma da sunan sunna. Sunan kanshi da aka kaga bayan sunan musulunci. Mu dai ai Allah ta yi mana huwa sammakumul muslimina min qawli wa fi hadha. Tun kafin yanzu da ma Allah ce sunan mu musulmi. Wanda ya fara kirkirar sunan ahlus sunna din ma da ake tinkaho da shi, wanda yanzu an maida shi kamar sunan ahlus sunna shi ne la ilaha illallah. Kawai shi ne la ilaha illallah ma. Sunan alhali annabi yana kabari da sama da shekara 100 da wani abu aka kirkire shi. Malaman ash'ariya wanda suka rubuta tauhidi da malamai majority malaman duniya suke a kan shi, to su suka fara kirkirar wannan sunan ahlus sunna wal jama'a. Annabi ya bar mutane sunan su musulmi, kurum sunan su musulmi. Aka fara fada su fada ta cikin musulunci, aka fara ware-ware, wannan suka ce mu'tazil, wannan suka ce kaza, da aka yi rabe-rabe da yawa. Sai ka ce to su sunan su ahlus sunna wal jama'a. Alhali sunan na ɗan ash'ariya ne asalin sunan. To kuma yanzu sun zo sun ari sunan, su ne ahlus sunna, kuma ɗan ash'ariya sunan su mushrikai, saboda sun ce da tauhidin ash'ariya da maguzanci abu ɗaya ne. Alhali kuma tauhidin ash'ariyan nan duk wani malamin musulunci da ya isa a faɗe shi zaka ga malamin ash'ariya ne. Mu dai nan kurkusa mu ɗauko Shehu Usman bin Fodiyo ta game da Allah ta'ala bi rahmatihi. Su ne malaman ash'ariya a nan ƙasar namu. Duk tauhidin da suka yi da jihadin da Shehu Usmanu ya yi ƙarƙashin fahimtar malaman ash'ariya ya yi shi. To an ce da su da maguzawa duk abu ɗaya ne. Ta ya za a yi a ga zaman lafiya? Allah ya ji kan mallan Nasiru Kabara da yake cewa wata rana tun da ran mallam Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa da gafara, rigingimu sun ɓarke da yawa, wani shugaban ƙasa ya tara su kan cewa zai zo ya sulhu, so yake al'ummar musulmi A zo a haɗu a zauna lafiya, a yi kaza, a yi kaza. Mallam Nasiru Kabara yake cewa to in za ka iya haɗawa sai ka haɗa ka jarraba ka gani. Amma mu dai abin da muka sani, assalama wal izala riddani la yajtami'ani. Da izala da zaman lafiya kishiyoyin juna ne da ba su haɗuwa wuri guda. Yace amma in za ku yi haɗawa ku haɗa ku gani. Dole a sauke mutanen nan daga da'awar ganin wanda duk ba fahimtar su yake ba kafiri ne. Suna cutar da musulunci, suna cutar da al'umma. Ya kamata ku haɗu ku iya taimakon kanku ƙarƙashin addinin musulunci, amma an zo an rarraba ku. Gabar da take tsakaninku ta fi gabar da take tsakanin da kafirai da ku. Saboda an ɗauke hankalinku a kan ku himmantu da addininku, ya addininku zai ci gaba, alhali an koma rigimar juna. An yi a ƙasar nan ba ɗaya ba biyu ba. Kirista ya zo ya musulunta a hannun ɗaya daga cikin ƙungiyoyin wannan. Wani ya tashi ya je ya samu cewa ‘yan kaza ne ba daidai suke ba. Kuma ya ce ya dawo nan su ma na ita to shi da ma rigimar da yake a can ya dawo nan guri to zai koma matan nan. An yi bari kaga kenan. Alhali duk abin da ake magana akan shi zaka gare shi ne. Allah ya shirye mu, Allah ya kiyashe da mu. Yace zahiru fi'lihi innama kana li ahadi li annaha adatu huwa kasatihi. Shi wannan abin da aikata ya kasance saboda dalilin ta cutar da shi ne kasatihi a cikin hihi dai. Fa kana iltiqama hali nafsihi, sai ya zamana azabar da ya mata akan kanshi ne. Wa qada'a mazarratan, da yanke abu na cuta ya tawaqqa'uha wanda zai iya aukar da shi min baqiyatin namli hunaka a sauran tururuwa da suka wuce. Walam ya'ti fi kulli amrin nuhiya anhu, saboda haka ba su zo da wani al'amari da aka hana su ba. Fa yu'asabihi, ballantana a ce sun yi sako da shi. Wala nassa fi ma auha Allah ilaihi bidhalika, kuma babu wani nafsi cikin abin da Allah ya wahayi a gare shi da wannan kalma da yake faɗa. Wala bit taubati, babu inda ya zo cewa ya karɓi ya nemi tuba. Wal istighfari, babu inda istighfari minhu daga gare shi. Wallahu a'lamu, to Allah dai shine mafi sani. Yace fa in qila, to idan aka ce da kai kama ma'ana qaulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to menene fadar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam da yake cewa ma min ahadin illa allama bi zambi. Manzo Allah ya ce babu wani mutum ɗaya baki sai ya ji raɗaɗi daga zunubin da yi. Auka da ko sai ya kusanta illa ya haya, sai ya haya alaihi musallatu wa salam. To wannan ihami ne suke yi da manzon Allah ya ce ma min ahadin illa allama bi zambi, saboda kiyayya ga annabawa suka hararo annabawan Allah kai tsaye a ciki. Ai su suna daban a cikin mutanen Allah. In aka ce ba annabi ai na daban ne, wanda Allah ya gama cikin Alƙur'ani ba guda 25 ba ne ba. To yanzu mutum biliyan nawa Allah ya a duniya wanda suka wuce ma, kuma da nawa za su zo a baya. Amma su waɗannan su ne wanda Allah ya zaɓa ya faɗi su Alƙur'ani. Kuma har duniya ta ƙare littafin Allah na shi ne tsaye Alƙur'ani. Kuma daga manzo Allah faɗa ka yi ka kawo ka ce har annabawa su ma sai a musu zunubin. Kaga sai in akwai wata kiyayya a zuciyarka tsakanin kai da su. Dan an ce ba ma min ahadin sai ka hararo annabawa, ai bai kamata ka hararo annabawa ba. Sai da illa Yahaya wa Zakariya, kama qala sallama, kamar da manzo Allah ya faɗa. Fal jawabu anhu, jawabi akan wannan kama taqaddama, kamar yadda ya gabata, min zunubil anbiya'i allati waqa'at, daga zunuba da ake a faɗa na annabawa kamar yadda ya auku, an gairi qasdin, ba da nufi ba, wa an sahawin, ba da rafkanuwa ba, wa gafalatin, ba da wata gafala ba, ba sa yi. Allah tsare su. Lokaci ya ko? Abinda muka faɗa daidai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ladan shi, abinda muka yi kuskure kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Kullum abinda malaman da ake so a gaya mana, tsare martaba ta annabawan Allah alaihi salatu wassalam shine ake so ka tsaya kai. Dan idan mutum ya faɗa a janibin manzon Allah, yana iya kallon manzon Allah da wani na kasu ko mun kankantar shi. Wallahi kamar yadda muka faɗa jiya ne ko shekaran jiya, duk yawan aikin shi, dukkan aikin shi, in dai ya faɗa a janibin ganin girman manzon Allah, to Allah baya san wannan aikin nashi, Allah zai watsa masa. Dan daga murya a janibin manzon Allah, Allah ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautan nabi ka jahari ba'rikum li ba'ri an tahabada a'malukum wa antum la tash'urun. Manzon Allah yana magana ka zo ka yi furuci da ya daga nashi, to.
To wannan na zub da ayyukan duk da kai gaba ɗaya, da karatun Qur'aninka, da hajjinka, da sallarka, da sadakarka. In har manzon Allah zai magana ka zo ka ɗaga murya akan muryar manzon Allah, za ka rusa ayyukanka gaba ɗaya. Allah ya kiyashe mu, Allah ya kiyashe mu.